Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Las Damzu. So a yau zan ɗan nishaɗantar da mabiya shafuka na social media da wasu tsofaffin waƙoƙi da aka kokkoya mana a Islamiyya. Bari mu fara. Ya daki babban zakara in ji Hausawa, wato ruwa suke nufi ni a tawa. Ko mu daɗe ko mu jima ko mai nisa, wallahi sai na bambance maƙi gwarzona. Kwaram kwaram kun ji irin take na kurka, yau dai zan ɗauke matakai nima matakai in yi ta yaban Munzali kuma gwarzona. Ya ji kan Ibrahim na Isma'ila ƙwararre, kuma ya baban Alkasim na Umma masoyin aure. Ni sai na yi maka begen nan ko zan zamo ɗan ganye. Ku amsa sallallahu alaika manzo na wafiyayye. Dubin salati sallah a gare ka yanzu farilla, e komai da sunan Allah yana tasiri. Allah to idan babu sunan Allah sai ya zamo gajiyayye. Ku amsa sallallahu alaika manzo na wafiyayye. Ina cikin yin waƙa kuma sai na tuna, wato wajen kusan shekaru 10 da suka wuce, akwai wata budurwata da na taɓa yi. Allah sarki, wani aboki na ya ƙwace min kuma daga ƙarshe ki aurenta. So a lokacin na gurza mata waƙoƙi sun kai wajen kala huɗu. Sunanta Aisha. Bari in ɗan yi muku wasu daga cikin waƙoƙin. Bari in fara waƙa ta farko. Ya Aisha ta masoyiyata, dan Allah ki dawayya, domin a yau ni na dawo, na dawo ki karɓayya. In kau kin ƙi ki amshe ni, zan haɗiye zuciyata ko na ƙi aure har abada. A lokacin da kika yi gaba, kin bar ni a cikin ruɗani, bani ga tsuntsu bani ga tarko, masoyiya ta masoyiya. Bari in yi wata. Wata rana da yammaci Aisha, amshin shi ne Aisha. Komai na ce ku ce Aisha sai mu faɗa tare. Wata rana da yammaci Aisha, zan je can garin Bichi Aisha, sai ga wata mai hanci Aisha ta fito a cikin kauci Aisha. Duk da ina alkunya Aisha, sai na ce ke yarinya Aisha, daure mu yi soyayya Aisha, daga nan mu yi aurayya Aisha, sai ta ce ta yardayya Aisha. Kusan me yasa wacce na ce ya Aisha ta masoyiya ta dan Allah ki dawayya? So a lokacin da na yi wannan waƙar, irin ba ita ce ta farko ba, amma dai wata waƙa ce daga ƙarshe ƙarshen ma na yi ta, irin idan muka daɗe ba mu haɗu ba kawai sai in manta da ita kawai, kawai kamar ma ba ta nan, kamar Allah bai halicce ta ba. Amma duk sanda muka haɗu sai in ga ta ƙara girma, ta ƙara kyau, kawai sai in ji na dawo, kawai sai in ji in ce ya kamata a dawo. To haka dai ni da ita muka dinga rena wa junanmu hankali. Akwai wata waƙa ma da nake cewa, wata rana ina cikin tafiya akan layi na gida garan ni da 'yan uwana, sai ga Aisha na kan faman gifta za ta je makaranta. Kawai sai na ji ni duk duniyan nan in ba Aisha ɗin ba to sai dai rijiya. Bari in ƙara muku wata. Na muku wata rana da yammaci Aisha, sai zan je can garin Bichi Aisha, sai ga wata mai hanci Aisha ta fito a cikin kauci Aisha, duk da ina alkunya Aisha, sai na ce ke yarinya Aisha, daure mi soyayya. Okay, na yi wannan. So akwai kai gaskiya bari dai zan ci gaba. Assalamu alaikum.
Da fatan kun nishaɗantu. Sunan Las Ɗan Buzu.